A wannan Lahadi, 20 ga watan Nuwamban shekara ta 2022 ne aka kaddamar da ayyukan makon masana'antu na Afirka a zauren shawara da tattaunawa na ranar 29 ga watan Yuni da ke birnin Yamai. A ƙarƙashin taken "Masana'antar da Afirka, sabunta alkawallan da suka shafi masana'antu ta hanyar haɓaka ɗorewar tattalin arziki tare da kasancewar kowa da kowa." An shirya taron makon masana'antu na Afirka wanda ke gudana daga ranar 20 zuwa 25 ga watan Nuwamban shekara ta 2022 ta hanyar wasu sabgogi kusan 60 a fannoni daban-daban da suka shafi batun ci gaban masana'antu na nahiyar Afirka. Ministan harkokin masana'antu da safarorin matasa ta Jamhuriyar Nijar, Malama Salamatu Guruza Magaji, ta tunatar da cewa ba wai kawai ma'aikatar masana'antu ce ke da alhakin kula da lamarin ba, a'a, abin ya shafi dukkan ma'aikatan da ke kula da harkokin kasuwanci. Don haka dole ne ci gaba da bunƙasa tattalin arzikin ƙasashenmu ya ta'allaka da ci gaban da masana'antu ke yi a nahiyar mu ta Afirka. Madan Salamatu Guruza Magaji ta bayyana cewa a halin yanzu batun bunƙasa masana'antu ya zama tabbataccen al'amari a Jamhuriyar Nijar, kuma ta yi amfani da wannan dama ta gayyaci jama'a da su hallara a ranar 24 ga watan Nuwamba wajen gabatar da aikin girka sabuwar anguwar masana'antu wadda za ta fara aiki sakamakon kafa ta da za a yi a cikin birnin Yamai. A nata jawabin, sakatariyar zartarwa ta sabuwar ƙawance don ci gaban Afirka NEPAD, Madan Nardos Makele Thomas, ta fara tunatar da cewa cibiyarta da Jamhuriyar Nijar suna da kyakkyawar alaƙar haɗin gwiwa kafin ta jaddada cewa rashin samar da gine-gine ko wuraren girka masana'antu da rashin isassun kayan aiki da babban jarin ci gaban da ƙasashenmu ke buƙata don shiga fagen yin gwagwarmaya da sauran ƙasashen duniya cikin hada-hadar kasuwanci da ke buƙatar tsarin da ya dace da daidaitawa don cimma gyare-gyaren tsarin da ya dace da takamaiman ƙalubalen Afirka. Kwamishinan Ƙungiyar Tarayyar Afirka mai kula da masana'antu, Malam Albert Muchanga, ya bayyana a cikin jawabinsa cewa wannan taron zai ba da damar waiwaya baya mu yi tunani kan shirye-shiryen da za mu kai ga bunƙasa masana'antu a Afirka. Mr. Albert Muchanga ya kuma dage kan inganta gaba ɗayan kimar da ta shafi saka jari a makarantu don ƙirƙire-ƙirƙire da aiwatar da ƙwarewa akan masana'antu, tallace-tallace, saka jari da kuma sakamakon aikin da aka yi. A yayin da yake magana kan batun samar da kayayyaki, kwamishin na Ƙungiyar Tarayyar Afirka mai kula da masana'antu ya bayyana cewa mu ɗauki misali da kayayyakin da muke aiki da su a cikin gidajenmu, hakan na nuna yadda tattalin arzikin ƙasar Sin ke bunƙasa. Idan aka kwatanta tattalin arzikin ƙasar Sin da na Afirka, a iya cewa baya samun ci gaba ko kaɗan idan aka kwatanta da na ƙasar Sin. Muna buƙatar samar da muhimman alamomi don jagorantar bukukuwan tunawa da makon masana'antu na Afirka a nan gaba, in ji shi. Wakilin reshe na Majalisar Ɗinkin Duniya na ONUDI shi kuma ya bayyana cewa cibiyarsa na son tallafa wa ƙasashe mambobi don samun damar yin amfani da cibiyoyin gamayyar ƙungiyoyi don wanzar da ilimi, musayar fasaha da samun nasarar ƙirƙire-ƙirƙire a kan dukkan al'amura. Haka kuma cewa a halin yanzu ONUDI tana cikin wani tsari na tsara wasu sabbin dabaru a nahiyar Afirka don bunƙasa taimakon fasaha ga ƙasashe mambobin ƙungiyar. A nata ɓangare, shugaban tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya a Jamhuriyar Nijar, Madan Louise Aubin, ta bayyana cewa bunƙasar masana'antu na ƙasashen Afirka wani sharaɗi ne da ba makawa don samun ci gaba mai ɗorewa ta hanyar haɗa kai. Domin neman sanin cikin irin halin da duniya ta kwana, ku ziyarci tasharmu a shafinmu na YouTube, ku rubuta Mai Dalili Info News, sannan ku danna ƙaraurawa. Muhawara, tattaunawa, hikayoyi, tsokaci, labaran wasanni, kiwon lafiya, sharhi da kuma nazarin wasu daga cikin rahotannin da jaridun ciki da wajen ƙasa suka wallaho a kowane mako. Tare da Mai Dalili Info News, kunne da idanuwanku su ne hujja.